So normally ina ji mutane kamar ba su je makaranta ba ma, ba su san me fariyar ba, ba su san me alfahari ba. Ka gani, kawai shi mutum da jahilcin sa wa gani yake a kamar sadda kai ka zo kai wanka, ka fita, ka jujjuya, ka nuna wa mutane, to shine alfahari. Ai ba alfahari bane wannan. Ai inda alfahari yake, ka fito yanzu nan ka daki ƙirji Na shiga na ga comment wasu iri na shirme da hauka, hassada, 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 hassada.
ce ka
Mutane ba su san mecece hassada. Ka san ya hassada take? Wato hassada, duk wanda kake wa hassada ba za ka taɓa kamo shi ba.
Haka ne.
Ba za ka taɓa finsa ba. Kullum wanda kake wa hassadan, kai hankalin ka ma ba zai taɓa kwanciya ba. To yanzu Allah na tuba, a dai waƙa dai da za ka raira ta biyu ta wuce ta zauna, wani mawaƙi ne, wani kala ne zan wa hassada?
To, kalaman fitaccen mawaƙin nan kenan, Naziru M. Ahmad, wanda aka fi sani da Sarkin Waƙa, inda yake mai da martani akan mutanen da suke ganin kamar yana da alfahari ko girman kai, sannan kuma yana da hassada, kila yana yi wa abokan sana'ar shi hassada, musamman ma dai a tsakanin abokan hulɗar shi mawaƙa. Da shi dai Nazir M. Ahmad, wato Sarkin Waƙa, ya shahara ƙwarai a ɓangaren yi wa sarakuna waƙoƙi da kuma masu sarauta, ko da yake kafin nan ya fara da waƙoƙi ne irin na soyayya kamar yadda aka sani, kuma har yanzu yana ci gaba da yin waƙoƙi lokaci zuwa lokaci kamar yadda ya faɗa da bakin shi, wanda kuma ya yi wasu waƙoƙi da suka karɓi sosai musamman a cikin fim ɗin nan mai dogon zango, wato Labari Na, wanda kuma a iya cewa yanzu yana ɗaya daga cikin fitattu kuma manyan mawaƙa da ake ji da su a Najeriya da ma yankin ƙasashen Hausa. A idan kuna bibiyar kafafen sada zumunta, na san kuna ganin yadda magoya baya daban-daban, musamman na shi Nazir M. Ahmad Sarkin Waƙa da kuma wasu magoya bayan wasu daga cikin fitattun mawaƙa, ake ta musayar kalamai daga kowane ɓangare na cewar shi Naziru suna zargin shi da yana yi wa wasu mawaƙa hassada ko don a ɗaukaka su ko kuma daidaituwarsu da shi a ɓangaren sana'ar ta waƙa. Sai ga shi a wata hira da aka yi da shi a wata tasha, shi Sarkin Waƙar ya yi magana akan cewar da yawan mutanen da suke magana akan cewar yana yin fariya ko yana yin girman kai ma, to ba ma su san menene fariya ba, suna da jahilci akan wannan ɓangare na menene ma'anar fariya ko kuma girman kai, wanda ya ba da misalai, kun ji irin jawaban da ya yi. Sannan kuma a ɓangaren su ma masu ganin cewar yana yin hassada, ya yi magana akan cewar shi yanzu ba shi da wani mawaƙi da zai kalla a cikin mawaƙan da ake da su a wannan lokaci ya ce zai kalle shi ya yi masa hassada saboda yana da wani abu da shi ba shi da shi. Ma'ana dai yana magana kan cewar babu wani abu da wani mawaƙi a yanzu ya fi shi wanda har zai kalla ya ce yana masa hassada. Domin kuwa ya ce idan za ka yi wa mutum hassada, to zai zama na cewar akwai abin da ya fi ka, kuma shi kake kallo a matsayin wanda kake so ka kamo ko kake kwaikwayo, ko kuma ya ma yi magana kan cewar ba ma za ka taɓa kamo wanda kake yi wa hasada ba. To hakan ya nuna cewar abin da Naziru yake nufi shine ƙarara babu wani da zai iya kalla a matsayin wanda ya fi shi a harkar waƙa, ballantana har ya yi masa hasada. To fatan mu dai shi abin tambaya shine kila ko wannan kalamai da Naziru Sarkin Waƙa ya yi, tun da dama an daɗe ana yawan maganganu a kai musamman a kafafen sada zumunta, kila zai sa magoya bayan wasu daga cikin mawaƙa da suke zargin cewar yana yi wa iyayen gidansa hassada za su ajiye maganar kuma su fahimci cewar ba hassadar yake yi ba, da kuma masu ganin yana fariya, kila su ma za su fahimci cewar ba fariya yake ba, ba shi da girman kai kamar da ya faɗa da bakin shi, ko kuma za su yi watsi da abin da ya faɗa. Fatan mu dai shine ko da yaushe a samu kyakkyawar alaƙa tsakanin abokan sana'a, ba ma iyakar ɓangaren waƙa ko shirya fina-finai ba, har ma ɓangarori daban-daban da suka shafi rayuwa ta al'umma. Kuma wannan shine ƙoƙarin da wannan tasha ta Current Analysis take yi domin kawo muku sharhi akan manyan labarai da suke faruwa daga sassa daban-daban na duniya da suka haɗar da zamantakewa, tattalin arziki, nishaɗi, ilimi, lafiya da makamantansu, domin dai a riƙa wayarwa da al'umma kai akan hanyoyi daban-daban na ci gaban rayuwa. Idan wannan ne karan farko da aka haɗu da wannan tasha tamu, muna fatan za a danna mana subscribe kuma za a taimaka wajen yin share domin sauran al'umma su ma su gani kuma su amfana da irin abubuwan da muke wallafawa. Mun gode.